Bismillah go. Na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum ‘yan uwa, muna wa juna dukkan maraba da zuwa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bakin Maulana Mushi Ahmad Tijjani Jalla Anu, bakin Maulana Mushi Ibrahim Kaula, kuma bakin ishiriniya, ‘yan uwa masoya annabi, kowa ya tuna ku sai ya tuna manzon Allah. Sallallahu duk wanda ya tuna wajen Rasulullahi kan ya faɗi sunan ku ma ba ƙungiyar da za a faɗi sunanta ya zama sai an faɗi sunan annabi sallallahu alaihi wasallam sai naku, sai ya zama wato wannan shaida ta har a filin kiyama. Wajen Rasulullahi la ya tasha'asu abadan abadan abadal abidina abadal abidina, har abada jama'ar annabi ba za ta yi kura ba, ba za ta yi dauɗa ba har abada. Wannan suna mai alfanu mai albarka, muna muku maraba. Ɗan uwanmu a aramma Alhaji Siraju, wanda yake nuna mana son annabi ba da baki kawai ake ba, sai ka je rana, sai ka je rana ka wahala ka nemo kuɗinka, ba wanda aka baka kyauta ba. Idan ka je ka nemo kuɗinka ka sha rana lokacin da kowa ke bukatunsa da kuɗinka, kai kuma ka ware ka ce dan annabi za ka sha. Ka ɗebo mutane daga garinsu, ka ɗauko su zo, ka ɗauko mu duka a zo a ɗauki nauyin wannan taro, yanka dabbobi, a girka abinci saboda manzo Allah. Lokacin da kowa ke adana kuɗaɗensa, kuma kai ma ka san inda in an kai kuɗin da za su ninku, ka sani ba ka sani. Ka san inda an zuba su aka zuba za su ninku, amma ka yadda cewa a zuba su a annabi ya fi ajiye a zuba su su jawo su kuɗin daban. Wannan muna maka godiya, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye dukiyanka, ya ƙara kare ka da karewarsa da abin da ya kare littafinsa mai tsarki. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ƙwarai da gaske da ka kyautata zato da mu, ka ɗauka sha'anin annabi ya shafe mu har ka shigo da mu ciki. Mun gode Allah ƙwarai da gaske. A yanzu in Allah ya yarda, shugaba ciyaman wanda shine halifa na Shehu Bala Mai Yafe. In an ce Shehu Bala Mai Yafe, duk inda ake magana da Hausa da annabi aka san shi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya tashi tun muna yara, kowa ya kunna talabijin, ya kunna rediyon gidansu yana ƙarami, ya ji murya Alhaji Bala Mai Yafe yana yabon manzo Allah. Mu muna yara mun ɗauka shi yayi shi ne, wallahi ba mu ɗauka akwai Alfazazi a wundar su. Wallahi muna yara in an kunna a rediyo, don kullum talabijin ranar sallah sai an sa, ran babban sallah sai an sa, munasaba to sai an sa. To mu mun ɗauka littafin na Alhaji Bala Mai Yafe, ishiriniyar ta zaci haka muka ɗauka. In yana alburda, tunda muna yara ba mu je ba samu makarantar tukunna ba, da waƙar Yusuf Nabhani na sallu alaihi wa sallimu taslima, alƙali Yusuf Nabhani. Menene ma farkon waƙar menene? Ujbil mani khairal wara, da waƙar Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit na salla alayka Allahu ya alamal huda ma hanna mushtaqun ila masala. Duk mun ɗauka shi ya abin shi. Daga wani da muka shiga makaranta muka san waƙa wannan aka ta Abu Hanifa ne, Allah ya kara masa da ya rasu ga ta shekara 150. Wannan kuma ta Alfazazi ne, Alwazirul Fadil, wancan kuma ta haka dai. Allah ya saka musu da alheri. Alaman baya ta yi kyau, Ma kana lillahi dama wattasala. Da ba na Allah ba ne, wallahi da yanki. Ko da kuɗin ka zuba ba zai ci gaba da yiwa ba. Ko kuɗi ka sa sai kuɗin sun ƙare, kai ma ka ƙare, abin ya tsaya. Amma da yake na Allah ne bai tsaya ba. Allah ya saka muku da alheri. Yanzu insha Allah shi shugaba zai karanta mana harfin ta'i, harfin ta'i ko? Eh, insha Allah sai mu hawala fassara gurgudu abin da Allah ya sanar da mu insha Allah. Assalamu alaikum.
Mukan fara karanta a kan tukuna kamar yadda
Eh, yadda aka saba karanta zuwa ƙarshe. Eh, a yi yadda Maulana shi sunanta.
مديح نبي الله على التعبد.
Wasudadi.
معاشر من يجري له
Tawaddudi.
تعالوا فإني للنبي
محمد.
مديح كذا
الخمائل
التي
مديح على الإسعاد.
لم أرد حقه.
صحيح المعاني.
قال الله صدقه.
وأن سوى المختار لم
يسبقه.
تبلد أسماء الحقائق فوقه وباع على ما واه مسك الأدلة.
قول المصطفى كريم به
أفضل الحلا.
يقصر فيها القول منا وإن كلا.
هو العهد المعدود بالفضل أولا.
تبارك ربك أفضل المجد والأولى لأفضل مبعوث بأكرام ملتي.
لسان التقى والبر منه تكلما.
وشرعته آية الشرائع قدمت.
فلا وكان الكلام وتهدمت.
تمام لزام للنبيين تممت بآياته آياتهم فاستقلت.
تعدى بتوفيق الإله لدينه.
ولا وعي إلا من سفر يقينه.
ولما أتاه ربه بيمينه.
لا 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 برق البشر فوق جبينه وساق ما مرات المستهلة.
كلام به والمعتبر باسمه.
ولا تعرف شيء طريقات رسمه.
فقد قسم المولى له خير قسمه.
تارك إلى سبيل الدماء بجسمه وقد أشرف الله وأواد جلتي.
ترقى إليها إذ تمكن دينه.
وكان رهيب الشوق وجدا يزيد.
فلا به والإله لبيب.
تاركي محبوب دعاه حبيب فدارت به أشواق وتهلتي.
تكنفه حفظ الإله وصوله.
وتاهله في كل حال وعونه.
ومما به قد غسه له كونه.
تنام عيون الكافرين وعينه لما شهدت به ليلى قد تعلتي.
وهلت الأمر الذي الأول فانقضى.
رآه له رب البريات مرتضى.
بين القضاء من ذلك الأمر ما قضى.
تلقى رسل الله بالمال الرضا وقد رفعت من شأنه وأجلتي.
أرى ثناه فاستوى ثناؤه.
ولله على في صلاتي وراءه.
ولما أنا والله بها ثناؤه.
تمنت على قدر الأصول لقاءه فلما رأته قدمته وسلتي.
لقد مجدت منه أولا ممجدي.
على كل ما يزيل للرب منجدي.
ولا قدر إنسان لدى محمد.
يا عن قدر سيدي شفا كل قلب لنا كل علة.
شفا كل داء للفضائل مؤذن.
في محكم آيات الكتاب المفصل.
فمنزله لا شك أرفع منزلي.
ترى الأقدار عن قدر مرسل شفا كل قلب لنا كل علة.
هو الخير الداعي إلى خير ملة.
كريم جليل من إكرام وجلة.
هوى البحر من مكانه بالمخلة.
تعلق بالأيام آسان علتي وعلت به الأوهام آسان علتي.
فقد فاز من كان الرسول إمامه.
يقول به نحو النجاة زمامه.
وكل من استعصى عليه أمامه.
تسير رياح النصر كان أمامه. ما له ما بين خوف وزلة.
حتى أنفسا قلت على الرشد فاعتدت.
فصامت وقامت ليلها وتهجدت.
في يوم رسول في سلائه اقتدى.
تقلد سيفا للرسالات مقلدا لهيبته الأسياف من حيث سلتي.
وأعتد دينا فأعتلى كل كلمة.
وجرد في أعدائه سيف نجمة.
ولما على قدرا ورفعت همة.
تداعت له الأملاك من كل أمة غرورا فلما استقبلته تولتي.
لأرمسه فضل على كل كلمة.
وكم كمة قادت له مثل أمة.
ولما على قدرا ورفعت همة.
تداعت له الأملاك من كل أمة غرورا فلما استقبلته تولتي.
تعرف دينا فقال حق مذهبا.
وجعل فيه كل من لج أو أبى.
ولما بالأرض قدرا ومنصبا.
تداعت له الأملاك شرقا ومغربا غرورا فلما استقبلته تولتي.
فلا لحياة الشرك أرفع مسجدي.
تعلقه في الأرض أبدا المعاني.
فلله ما على مقالة المرشد.
تزينت الدنيا بنور محمد فهلت في معمل وتهلت.
تبارك رب خاص بالفضل أبطل.
وسال عن الدنيا دنيات كسره.
وسيره كيما يؤلف مجده.
تلوذ به الأبصار بالعشر وحده ويعرف قدر الشمس بين الأهلة.
أتاني أصحاب مراكي يرفع.
وأول الأمواج بالقدر كفه.
وجاء بي بلا شركة يرفع.
تراه إماما والنبيون خلفه وقد نشرت أعلامه وأزلتي.
لقد عجز الآباء إلى جسمه.
لا إلى الدنيا بشدة قدري.
وإذا رد منها وصادق كله.
تقدم والبشرى تلوه بوجهه تقدم محسوس بوهب وملتي.
أقبلنا على مدائن نستجيبها.
وأنا تزكى الأجساد ما سال ديبها.
نقول وقد قالت ولا خطيبها.
تناولت الأقدام وازداد طيبها ولو أنها لا تنقضي لاستقلت.
وبالله في كل ولي
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
مديح نبي الله أزكى تعبدي لما هذا من فضل وفخر وسودد، أمعشر من يدري له بتودد، تعالوا فإني للنبي محمد مديح هذا للحبائب التي.
Shehu Alfazazi Alwazir Alfadil radiyallahu ta'ala anhu ya ce madihu
مديح نبي الله.
Madiyin nabiyillahi askar ta'abbudi, yabon annabin Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam azka ta'abbudi, azka wato af'alu tabdilin ne na zakiyan ko zakiyan. In an ce zaka ya tsarkaka, kad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbihi fasalla. To wato in kana neman ibada mafi tsarki, mafi tsarki ya ce shine yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sharuɗan da ibada take yi wa Allah ya karɓa, annabi sallallahu alaihi wasallam in kamar salati, kaga ƙarshen yabo ke neman salati ko? To wannan ijma'an in dai kai masa salati, salatin nan ya karɓa. Matukan salatin nan ya miƙe, ya bi ƙa'idojin larabci, ya wajen ladubba ga zatin annabi sallallahu alaihi wasallam da faɗin sunansa da sifofinsa, to ba ibada ta kai wa annabi salati. Kaga ko nan ya zama askar ta'abbudi, domin duk ibadu akwai ladan su a rubuce. In kai sallah an san ladanta, tunda an kimanta ta, an ce in kai a jam'i za a ninka wacce kai guda ɗaya sau 24, a wata riwaya 25, wata riwaya 27. Salatul jama'ati tabdulu salatul fazzi bi 24 daraja, wa fi riwayatin bi 25 daraja, wa fi riwayatin bi 27 daraja. Kaga an san adadi. Haka ne? Zakka, azumi, hajji da sauran ibadu duka lada za a ba da. Amma salatin annabi shine wanda madihu nabiyillahi azkar ta'abbudi, dan kololin yabon annabi mar salati. Daman ma'anar masa salati shine a yabe shi, a domin Allah ya mar salati a inda aka gagara, don kurewan yabon sa yi mar salati. Amma da yake bayi ajizai ne, ba za su iya salati ne ba, sai suka nemi Allah ya yi, shi ya sanya ake wa annabi salati. Allahumma salli, kama Allah kai salati na mu mun gaza, kai a maimakon mu, to shi zama kai wa annabi salati. Madiyu nabila nabila azkar ta'abbudi, idan kai guda ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai ma 10, in kai 10 Allah zai maka 100, in kai 100 Allah zai maka 1000, in kai 1000 zaka shiga tare da annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna kafada da kafada. To salatin Allah guda 10 nan in ka ɗauko ɗaya, dukkan ibadun halitta tun ranar farko har ƙarshen su, annabawa da manzannin su, mala'ikun su da kowa, bai kai salatin Allah ɗaya ba. Kuma 10 Allah ya ma, ɗayan ma ya kasa kimantuwa, tara na jira a ɗaya ba, ba 100 ba, ba 1000 ba. ‘Yan uwa, kaga ya tabbata askar ta'abbudi. Eh, bima haza.
لما هذا من فضل وفخر وسؤدد.
Saboda abin da yabon nan nasa yake tattare da shi min fakrin na abubuwa na alfahari na darajojin manzo sallallahu alaihi wasallam. Fakrin min fadlin, falala da daraja. Allah na ce masa wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Da ya zo gaya mana abin da ya koya Annabi Musa ya gaya mana, a da ya zo gaya mana abin da ya koya annabi Dawudu ya gaya mana, wa allamnahu san'ata labusin lakum liyuhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakiruna. Ana ganewa? Ya gaya mana me ya koya wa Adamu, wa allama Adama al-asma'a kullaha, ba dori. Ana ganewa? Duk wanda Allah ya koya zai faɗa ga abin da na koya masa. Hatta Khidru, wa allamnahu min ladunna, sai ce ilman, wani ilimi. Iya abin da koya Khidru, ba dukan ilimi ba, wani ilimi. Abda mi ibadina atina rahmatina wa allamna min ladunna ilman. Ana ganewa? Amma wajen annabi Muhammadu muna jira mu ma faɗi ko san'ata labusin ya koya mar irin na Dawud, ko ilman irin na Khidiru, ko a'a. Sai ya ce wa Allah maka, muka ce me aka koya mar? Ya ce malam takun ta'lam, duk abin da baka iya ba shi na koya ma. Da wannan nassi babu abin da annabi bai iya ba. Dan mata game duk abin da baka iya ba shi na koya ma. Akwai ragowa? Babu. Wa kana fadlu alayka aziman, kaga min fadlin Wa fakhrin da alfahari, wa sudadi da shugabanci. Aha.
أمعشر من يدري له بتوكل.
Ya taron gayyar rungutsumi, ya ma'ashara man yudli, wanda suke kusato da kusa zuwa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bi tawaddudin da soyayya da soyuwa zuwa gare shi.
تعالوا وإني للنبي محمد.
Ku zo, ku zo nan nan, ku zo maza maza ku tattaru nan inda nake. Indi ni a wurina akwai lin nabi Muhammadin, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai yabon da me?
للنبي محمد.
Akwai madihun yabo, yabo wanda yake ka azharil khama'ili tullati, yadda ka san furanne kyawawa wanda suke kan bishiyoyi da ke kan kurmi, waɗanda ruwan sama ya zuba kai kamshi na tashi, ga kuma hasken furannin ga kyau.
مديح على الإسراف لم نقل حقه، سيء المعاني يعلم الله صدقه، وأن سوى المختار لم يستحقه، تبلد سباه الحقائق فوقه، وفعل فواه بسؤال التي مديح.
Madihun alal isabi, yabo ne wanda yake bayan an yi da yawan ma, alal isabi ay alal iksari, an yi da yawan ma lan yaqdi haqqahu, shi yabon bai biya haƙƙin kansa ba, wanda ni nayi bai biya ba, bai biya ba, saboda ina yabon wanda Allah ya bani, da wani harshen zan iya yabon da zai kai ya tsaya ya kai matsayin inda annabi yake? Babu. Sahihul ma'ani, yabon nan kuma gashi ba mai ingantaccen ma'ana, nakan tabbatar na tace na darje. Kasan yana gaya mana, yana gaya sauran masu yabon ma wani waje, ala fa'in zikran nabiyyi wa jaddidi wa fi madihi fa'adil wa qarib wa saddidi wala taglu fi shay'in min alqawli waqsidi zil alqawla in hawalta mada Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilin wa jaiz. Cewa dan uwa masoyi, fa'id mai matebon nan kayi ka nanata ambaton Nabi Muhammadu, wa fi madi fa'adil, ka daidaita zance, ka gyara, kai tsam, ka nitsu. Allah bai daga kafa a kuskure a janibin manzon Allah. Ba a cewa wallahi kuskure ne, babu wannan. Da haka ka nitsu, fa'adil, ka daidaita, wa qarib. Sai ya ɗauko wancan hadisi na Bukhari cewa inna hadha ad-dina matinun walan yashadda ad-dina ahadun illa galaba walakin saddidu wa qarib. Shine ce wa qarib wa saddidi, ma'ana kar kai yabon nan yau sai makon gobe kai, ko kai yau sai watan gobe, ko sai baɗi. A'a, wa qarib, ka kusatar da yabo ta kusa da yabo. Yau kai, gobe ka ƙara, jibi ka ƙara, kar a daɗe ba kai ba, qarib kenan. Wa saddidi kuma ka daidaita tsakanin yabo da yabo. In salati ne, kar kai 1000 yau, gobe kai 5, jibi kai 7, za ta kai 100. A'a, saddidi, a samu sadad. Wa saddidi wala taglu fi shay'in, kar kai guluwi wajen wuce iyaka, ka tsaya daidai iya inda aka ce da madatun nasara fi nabiyyimu wa kun bi ma shi da madan fi wa takimi wansub ila zati ma shi ta min sharafin wansub ila qadri ma shi ta min azami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu naqiqun bi fami. Wala taglu fi shay'in kenan min alqawli, azance, waqsidi, ka daidaita. To shine nan yake cewa mene ya sirqahu sayyul ma'ani, me kyawawan ma'ana ne yabon nan. Ya alamin la su shi Allah ya san gaskiyar yabon tun daga zuciya. Allah shaida ne. Ya alamin la sirqahu.
وأن سوى المختار لم يستحقه.
Wa anna siwal muhtari, wannan yabo da nake biya, wanda duk ba annabi Muhammadu ba, wallahi bai cancanci wannan yabo ba. Sai na ma'amar ƙasa da wannan, babu, bai cancanta ba.
تبلج أسباب الحقائق فوقه.
Asubanni asbai ne.
تبلج أسباب الحقائق.
Asubanni na haƙiƙa sun yi haske.
وما على الهواء مثل الأدلة.
Sun yi haske, sun haska, wato yadda ka san wata fitila ta asubahi. Shi asubahi abinda zaki misali da shi wajen haske, lura da duhun da aka fito. A yanzu da muke yanzu da duhu ya rufe duniya, wallaili iza yaghsha ko wallaili iza saja ya rufe duniya, to duk wanda ka gani hasko shi kai.
Ko da fitilan kwai, ko da tocila, ko da na lantarki, ko da wayarka, ba mai ganuwa a wannan awar da muke ciki in ba hasko shi aka. An jima in rana ta fito ba da buƙatar haska? To shi yasa ake misali da asubanni, asbahul haqa'iqi, asubanni na haƙiƙa, sai zama taballaja asbahul haqa'iqi yawwa fawqahu, asubanni na haƙiƙa su suka hasko suka bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake lokacin aihuwar nasa lokacin asubahi, da gangan Allah ya bari ƙarshen dare za a haifi manzon Allah, ma'ana za su fito tare da asubahi shi alaihi salatu wassalam. Yadda ka san in ya riga asubahi, ma'ana da ya zo ne asubahi ya takomar baya bayan ya shigo duniya. Na sha ga ƴan uwa, akwai hikima matuƙa cikin aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da rana ba. Da rana aka haife shi, wallahi da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Wallahi dalili kuwa, saboda mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina tana gaya mana, tana cewa a wannan dare mai albarka, a cikin duk wanda ya je Makka ya ga Makka kewaye da duwatsu, haka ne? A cikin duwatsu ma fa ga gida, a gidan a ɗaki aka haifi shugaban halitta. Ba fitowa ta ba, daga ɗakin ne haskensa ya hasko mata har ƙasar Sham, ta ga manyan gine-ginen Sham. Yanzu ko da ka tashi daga inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ka je Sham, sai ka nemo jirgi, sai ma ka yi biza. Amma daga cikin ɗaki ta gano manyan manyan Sham, nuna mun ranar za ta hasko maka waje da masallacin na akwai ta? Sai ka fita waje ka ga waje da masallaci, ko za ga titi daga nan. Rana ba ta iya haska waje da bango, amma shi kuma ga bango, ga duwatsu, ga komai, ga hijabai, amma hasken Annabi haska aka ga Sham. Kaga ko ai yafi hasken rana. Da haka da sun yi karo da hasken rana, da yanzu wani zancen aiki ba na tsammani har zuwa warhaka rana ta watsa. To gara Annabi ya zo ya gabata, sannan daga baya ta fito, ya fi sauƙi. Aha.
وفاء على فهواه مسك الأدلة.
Fahawahu. Miskul adillati faha ala fahawahu, turaren dalilai faha ya fesu ala fahawahu akan ainihin a kunsashen yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
هلال المصطفى كرمي أفضل الهلا، يكسر بها القول منا وإن غلا، هو الآخر المعبود في الفضل أولا، تبارك رب كمل المجد والعلا، بأفضل مقوس بكلام ملتي، كل المصطفى أكرم به أفضل الهدى.
Sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hular Mustafa, akrim bihi, mamakin girman sifofin, wato da ana mamaki, da an yi mamaki. Akrim bi abdalul hula, fiyayyun sifofi sun fi siffan komai kyau, alaihi salatu wassalam. Aha.
يكسر فيها القول منا وإن غلا.
Yuqassiru fiha.
فيها القول منا.
Alqawlu minna yuqassiru fiha, zance da garinmu ya taƙaita, ya gaza ya iya sifanta wato sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙa'ida in za a rawaito maka sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam na halitta, source ɗin yawanci a sahabbai bai wuce kaman manya-manyan guda uku ba, manya-manya. Na farko, wannan baiwar Allah Ummu Ma'badi al-Khuzaiya, wacce ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a dare a lokacin hijira, da ya ratse shemanta ya samu kyamushishiyar akuya ba ta da nono, ya ce in kin yi mun izini zan tatsi nono akuya nan. Ta ce ai ba ta da nono. Ta ke dai kyau ki yadda kin yi izini, ta yadda. Da ya miƙa hannu hantsanta ya cika da dama, in kaga ba a miƙo ba, bai miƙa hannu ba ne. Yana miƙa hannu hantsanta ya cika da nono, aka cika randunan gidan da nono ya sha, sai da ya ba duka sabo suka sha sannan ya sha. To ita wannan bayar Allah da yake bata san wata gani ba, sai ta saki da ta kalle shi yadda take so. Ana gane wannan? Kawai ya bayyana yanzu da ɗan rakiya, da haka sai ta kalle shi tsaf. Shi yasa sifofin Annabi ba sa cika sai an kawo hadisi Ummu Ma'badin dole, ko kuma a samu wajen Sayyidina Ali, saboda shi kuma a gidan ya girma tun yana yaro. Da haka yana yaro ya saki jiki ya kalle shi da kyau, lokacin ma wahayi bai fara sauka ba. Ko kuma Hala Ibnu Abi Hala, al-Imam al-Hasan ya karanta sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajensa, mutum ne wanda ya iya sifanta abin da ya gani. Shi kuma agolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, dan sai da Khadijatul Kubra ne, a gidan yake. Dan haka shi kuma yaranta ya sa ya sake yana kallon sa sosai alaihi salatu wassalam, har yake ba da su. Akrim bi Abdul Hula, na'am.
هو الآخر المعدود في الفضل أولا.
A lissafin manzanni shine cikamakin sau akhirul ma'adud. Ma'adud shine na ƙarshe a lissafin manzanni, sannan kuma wal akhirul ma'dudu Fil fadl kuma ya zama awwalan wajen daraja, ko shine na farko, shine na farko alayhi salatu wasallam wajen daraja.
الفضل أولا.
Kaga da zai jeranta annabawa a suratul nisa'i ya ce inna auhayna ilayka tukunna, sannan ya ce kama auhayna ila nuhi. Nuhu ne farkon manzo ba, amma sai dai fara ilaika, kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, ba min qabli nuhin ba, min ba'di. Sannan wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa isaqa wa Yaqub wa lasbadi wa isa wa Ayyub wa Isa. Ana maganan awwaliyar manzon Allah cewa annabi ne na farko. Mutane suna ta tada kura, ana kawo hadisin Jabiru. Hadisin Jabiru ba shine madogara a kasancewa annabi farkon halitta ba. Tun farko dama hadisin Jabiru ba shine madogara ba, amma madogara akwai hadisin da yake ya inganta, shine an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama mata kunta nabiyya, ba yaushe aka halice ka ba, yaushe ayar sallallahu Allah na daka annabta. Ka san ko ba za a naɗa wanda babu shi annabi ba ko? Sai ce wa Adamu bainar ruhi wal jasad, lokacin gangan jikin Adamu na gefe, ransa na gefe, ba hura wa gangan jikin rai ba. Kaga kenan yana annabi na ɗaɗɗe kafin a gama haɗa Adamu. To idan ko haka ne, kaga awwaliyarsa na cewa shine farko ya riga a matsayinsa na haske alaihi salatu wassalam. Alqur'ani ce kad ja'akum la nurun wa kitabun mubin. Alqur'ani a suratul Ahzab ya jeranto annaba gurgudun shekarun waye riga, waye riga ba wai fi daraja ba. Domin a malaman tauhidi suna gaya mana bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi Ibrahim ke biya daraja, daga shi sai Annabi Musa, daga shi sai annabi Nuhu, daga shi sai annabi Isa a ƙarshe. Amma da yake nan ayat ta so ta jeranta su a matsayin ba martaba ba, a matsayin waye riga zuwa. Sai ta ce wa iz aka zaminan nabi na misa ka muna jira ta ce wa min nuhin, tunda shine farko. Sai ta ce wa minka ya rasulullah, sannan wa min nuhin, sannan wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan a fil fadli awwalan, a far shi ya zo na ƙarshe amma shine mai yafi daraja na.
تبارك رب كمل المجد والأولى.
Tabaraka rabbun
كمل المجد والأولى.
Lalle Allah Ubangiji albarkatunsa ya yawaita, wanda kammalal majja, wanda ya gama cika daraja, wal ula da ɗaukaka.
بأفضل مقوس بأكرم ملة.
Ga waye gama cika daraja da ɗaukakan nan? Ga fiyayyen wanda ya aiko, afdali mafusin wa akrami millati, wanda ya fi kowa hanyar da ta fi ɗaukaka, hanyar daraja ta addini.
لسان التقى والبر منه تكلمت، لسان التقى والبر منه تكلمت، وشرعته على الشرائع قدمت، بناها وكان الخلافة وتهدمت، تمام نظام للنبي تممت، بآيته آيته فاستقلت، لسان الدنا والبر منه تعلمت.
Lisanu tuƙa, harshen tsoron Allah, wal birri da biyayya wa Allah. Tarifin birru ya zo cikin suratul Bakara, ya ce laysal birru, ka san tarifi jami'i mani'i, ma'ana tarifin da yawa da duk abin da ba abin da ake tarifin, ya kuma tattaro abin da duk yake shi, ya zama jami'i da kulli ma lil kalimati min ma'anan, mani'i kuma daga duk abin da ba bai cikin kalmar. Yace laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, wannan ba sune birru. Menene birru? Yace walakin al birru, a qira'ar Asim al-Kufi, walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabi wa atal mala ala hubbi, ay ala hubbil mali, zawil qurba wal yatama wal masakin wa sabil wasal wa fi riqab wa aqama salata wa zakata wa bi adi wa sal basa wa dara wa hinal bas ulaika allazina sadaqu ulaika muttaqun. Wannan khasa'il din duka su ake kira birru. Duk wani abin da ka san mai kyau na biyayya wa Allah ko biyayya wa iyaye ko biyayya ko na gargari, to shine birru a Qur'ani. A hadisi kuma, hadisin Muslim Ibn al-Hajjaj al-Qushairi, manzo sallallahu alaihi yana cewa Wajen ulaika ladina sadaqu, gaskiya da birru, cewa alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila birri fa innal birra yahdi ila janna wa la yazalu rajulu yasduqu wa yatahara hatta yuktaba inda Allahi siddiqan wa iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur fa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu rajulu yakdhibu wa yatahara al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Na hore ku da gaskiya. Duk mutum ya riƙe gaskiya zai koya masa duk wani aiki na gari, ayyuka na gari ko su kai shi aljanna. Mutum bai gushe ba yana gaskiya har Allah ya wuta shi, wani bawa na mai gaskiya. Ko mu in saka tambaya kace masa wani ne bai faɗa, sai ce wani ya faɗa, eh da bakin sa ya ce eh to duk da dai gashi ga halayensa dai, amma bai faɗin magana ta zama ƙarya ba. Kaga yana so ya ce kai mai gaskiya ne, amma baya son kai ce ba ka bai faɗin magana ta zama ƙarya ba. Kuma ko masoyin ne in yana ƙarya sai ka ji za ta to wataƙila ta yi gaskiya, wataƙila ko irin maganganun wane ne, kasa irin maganganun nasa ba a so a ce mar maƙaryaci, ana markara. To shine to duk kisalul me duka tadodi da halaye na tsoron Allah da na biyayya wa Allah minhu daga annabi tu'allimat aka koya. Duk wanda ya koya daga annabi ya koya.
وشرعته آية الشرائع قدمت.
Shari'arsa ita ta raya dukkan shari'o'in annabawa quddimat wanda suka gabata sun mutu an daina yin su.
بناها وكانت قد عفت وتحدمت.
Banaha ya gina shari'ar, shari'o'in annabawan shi ya gina su.
وكانت قد
Wa kanat qad afat, bayan da sun shafe, wata haddama sun ruguje, sun share, sun ruguje, babu su. Ba wani lokacin da ya bayyana Allah ya aiko shi, ba wata shari'a da Allah ya aiko wanda ake binta a daidai, babu ita, babu ita, sai dai son rai, sai dai abubuwa da aka caccanja. Amma shi ya zo ya raya. Alqur'ani ya gaya mace suratul ma'ida, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha nabiyuna allazina aslamu lillazina hadu war rabbani wal ahbar wasu min kitabillah wa kanu alaihim shuhada fala tushnu. Da ya gama a gaba sai ya ce wa qaffana ala sarin bi sama musal kalma ba ne dai wa atina injila, kamar yadda ya ce inna zan tawrata wa atina isa mai injila fi hudan wa nur. A gaba sai ce wa anzalna alayka alkitab ilayka kitab laki musal ilma ba ne dai wa muhaiminan alai wa muhaiminan ala ma sabaqa min alkutub kenan. Da haka shine ya raya su bayan da sun mutu. Bana
تمام بناها وكانت قد عفت.
Bayan sun ruguje duka sun rushe.
تمام نظام للنبيين تممت.
Cikon ziri na annabawa, timamu nizamin linnabi'ina tummi madda annabi aka cika su.
بآياته آياته.
An cika wannan siri saƙon na annabta bi ayati da ayoyin annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da Qur'ani. Akwai al-ayatul Qur'ani, akwai al-ayatul kauniyya na mujizozi da su, akwai ayoyi na mujizozi, akwai ayoyi na Qur'ani. In ya ce ayat Al-Qur'ani yana ba mu labarin Fir'aun, ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha. A lokacin at-Taura ba ta sauka ba, da at-Taura ba ta sauka sai da aka halaka da Fir'aun. Annabi Musa ya je karɓo ta a dutsen Turi Sina. Kaga kazzabu bi ayatina kulliha fa akaznahum akza azizin muqtadir. Kaga yana nufin mujizozi, tunda wannan ne ayoyi walaqad atayna Musa tis'a ayatin, ayoyi tara. Kaga ko ba na biyawa ba ne, na mujizozi ne. Al-yadu wal asa su ne guda biyu a ciki. Sai walaqad akazna ala fir'aun bis sinina wa naqsin min as-samarati. Sannan farsana alayhim tufana alif da wal jarada wal qummala wad dafaja wad dama. Kaga tis'a ayatin bayyinat, ayatin mufassalat. To akwai waɗannan annabi ya nuna mujizun da dama. Akwai kuma na Qur'ani da ya sauka alaihi salatu, wanda Qur'ani shine babban mujizan sa alaihi salatu wassalam. Na'am, bi ayati
آياته فاستقلت.
Ayoyinsu, mujizozinsu da mujizozin annabi ne suka tsaya dam har ya zama shi ya musu cikamaki. Shi kuma nasa suka yi istiqama ba suka zama mustaqillai, ba su nemi ciko daga wani waje bayansa ba. Shi yasa ba annabi bayansa. Imam Malik ya rawaito mun cikin Muwatta, kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muhammad dan Jubair dan Mut'im dan Adi dan Naufal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li khamsata asma, ana Muhammad, ana Ahmad, wa ana al-Mahi allazi yamhu Allahu bihi al-kufra, wa ana al-Hashir allazi yusharu an-nasu tahta qadamayya, wa ana al-Aqib fala nabiyya ba'di.
Wa ana al-muqaffa wa ana nabiyur rahma wa ana nabiyul malhama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To cewa fala nabiyya ba'di, kaga fastaqallati, ba wani wanda zai zo ta shari'a, shi tasu tana da istiqlali, nasu ko tana dogare da nasu, zai zo ya gaskata nasu. Shi yake musaddiqan lima bayna dai, amma shi ba to wani annabi ya zo ya gaskata, don daga ya ce gaskiya ne, ba a buƙatar wani zai sake cewa gaskiya ne. Na.
تهدى بتوفيق الإله لدينه، ولا وحي إلا من صفاء يقينه. ولما أتاه ربه بعبيده تلالا بل البشر فوق جبينه، وزاح كما الراحات المستهلة. تهدى بتوفيق الإله لدينه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da muwafaka irin na Allah ga addininsa, ma'ana Allah yadda ya ce masa alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka dallan fahada, to tahadda bi tawfiqil ilahi li dinihi. Allah ya kama hannunsa ya bashi shiriya, ya bashi addini. Ya ce masa wa kazalika anzalna ilayka ruhan min amrina, yana cewa ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nadi bi man yasha min man nasha min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kafin wahayin ya zo, annabi bai san wahayin ba. Allah ya kawo wahayin, ya masa muwafaka zuwa ga addini wanda yake shine cikamakin shari'o'i da suka gabata. Lidini aha.
ولا وحي إلا من صفاء يقينه.
Wahayi bai zuwa wa annabi a matsayin kokonto, a matsayin ko shakka shakka, ko 75% daidai ne ko 90, a'a, illa min safa'i yaqini. Wahayi yakan zo daga tacaccen yaqini na manzon Allah, tabbas ba wani abun nan, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in wahayi ya sauko, duk na kusa da shi suna gane, za su gane, sai su ce a saurara, yanzu wahayi ne ke sauka masa. Aka zahul buraha, yadda zo cikin hadisin Bukhari, kitab Badul Wahyi, wani jijjiga, wato sai a gane yana cikin yanayi na jalala, na motsi na wahayi, sai a ga gumi na keto masa, saboda inna saluqi alayka qawlan saqila. In ya gama sai ya karanta musu, in ya karanta sai ce su rubuta, yana karanta suna rubuta. In ya gama sai ce ku karanta mu abin da kuka rubuta. In sun karanta ce to haka haka zawon su da haka ya sauka, ku je ku yi ta biya ku haddace. Da haka Qur'ani ya samu sura 114, wannan da aka datsa daga baya zuwa juz'i 30, izu 60, nisu 120, rubu 240, sumuni 480. Daga farkon kowace sura aya 5, kunsa aya 10, kuri aka masa ɗigo da ya da wasali. To duk a wannan shekaru na 23 na risala, wato daga safa'i na yaƙinin annabi yake zuwa, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولما أتاه ربه بأمينه.
Rayin da Ubangiji ya zo masa da aminin sa watin inda zil arshi makinin muta'in samma amin, Jibrilu alaihi salam, da ya zo masa da shi a garu Hira'in, sai me faru? Talala'a.
فلا على فرق بشر فوق جبينه.
Sai haske ya bayyana a goshin annabi sallallahu alaihi wasallama na albishir, saboda wahayi ya zo bayan halwa da ya shiga wata 6 yana zuwa, in abincinsa ya kare, yadda zo cikin hadisin Urwatun Zubairi daga Ummina Aisha: awwalu ma budi abi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi arruya salihatu fi an-nawm, fa kana la yara ruya illa jarika bi sifati as-subhi, thumma ubiba ilayhi al-khala, fa kana yaghlu bi ghari ira'in yatahannasu, ay at-ta'abbud lil-layali zawati al-adad, thumma yarji ya'udu ila Khadija wa yazawwaju li ذلك, thumma yarji حتى جاء لقوا في غار حراء، فجاءه الملك فقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فأخذني فانقطعني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. قال فأخذني فانقطعني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. قال فأخذني فانقطعني الثالثة حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ، قلت ما أنا بقارئ. قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده. فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذاب عنه الروء. فأكبر خديجة فقال لقد خشيت على نفسي. فقال فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكلة وتقري الضيف وتكسب المعدومة وتعين على نوائب الحق.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan hadisi da ya ba mu billa billa abin da ya faru a daren wahayi da Jibril alaihi salam ya zo, yadda ya bayyana masa, ya ce kai karatu, ya ce ba ni ba mai karatu ba ne, har sau uku yana sa shi a ƙarƙashin fukafukinsa a daɗe ya sake shi, har dai a ƙarshe ya biya masa ikram sulfikal zikra zuwa Allah mai sana malami alam. Annabi ya dawo gida, shine wahayin farko. To a nan ne talala yawa haske na albishir ya bayyana akan goshinsa mai girma, sallallahu alaihi wasallam. Wasaha, wato ga jumaren kyaututtuka na baiwa sai ya zubo ala. Wato sai ya zama tafin hannunsa ya zubar da gajumare na kyaututtuka wanda suke sauka kamar mamako na ruwa.
تيمن به ومن تبرك باسمه ولا تعلم في شيء طريقة نسمه، فقد كسب المولى له خير قسمه، ترقى إلى السماء القباب بجسمه، وقد شرف الأملاك وتجلت.
Tayamman bihi.
وتبرك.
Tayamman bi tayamman.
تيمن به.
Wani tabarruka bismi, ka nemi albarkarsa, shine yumnu a nan, ka nemi albarkarsa, wani tabarruka kuma da niyyar neman albarkan, da niyyar neman albarkan, yadda sahabbai suka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa yake shiryar da sahabbai da su nemi albarka. A lokacin da arnan Makka a Hudaybiya suka turo masa Suhail ibn Amrin al-Amiri, kafin shi kai kan Suhail sun turo masa Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi, dan Banu Saqifa ne, ba Quraishi ba ne, amma da ke gwanin magana ne, sai suka zabo suka turo shi ya zo wai ya firgita sahabbai cewa karo da arnan Makka ba kyau. Ya zo gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo na ce, ya Muhammad, inna quraishun qallabisa juludan numuri muta'ahidina ala annaka la tadkhulu alaihim watan. Quraishawa ne, ka san su ba ka san su ba, wallahi suna nan sun sa fatun damisa, sun yi rantsuwa ba za ka shiga garin Makka yau da ƙarfin cin tuwo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu komai ba. Ana ji yan uwa? Yana zaune lokacin sallah yi, aka zo za a zuba ruwan alwala. Bawan Allah ne ga sahabi 400,000 suna kokuwan tarar ruwan alwalan da ake zuba a hannun manzon Allah. Dan Allah ka gwada kokuwa tsakanin mutum 400,000 tsakaninka da Allah, ko ma sadaka za su karɓa, ko ma menene. Kokuwa a lafazin Bukhari ya ce wa kadu yaktatiluna ala wadu'ihi. Bukhari ya kawo hadisin mu'allaki a Kitabul Wudu, kaman su kar juna akan ruwan alwalan manzon Allah, ko ɗigo ba sa bari ya taba kasa. Shi Suhailu da ya ga wannan ya san ba an yi dan ya gani ba ne. Idan annabi zai alwala su 1000, sai an yi kokowa su 1000 da a nemi albarka ta ruwan. Da ya ga wannan sai ya koma ce kafiran Makka, kai wallahi na je na ziyarci Kisra a fadarsa, sarkin Farisa, na ziyarci sarkin Rum a fadarsa, na ziyarci Najashi a fadarsa, ban taba ganin basaraken da mutanen sa ke so su irin Muhammadu ba. Kunan kuna babatu, kuna zare takobi, kuna neman jinin sa, wallahi ce inda naje ko ruwan alwalansa ba ku samu da takobin kan nan ba, ba jini ba, ko ruwan alwala. Mutanen da suke ganin ruwan alwalansa yayi tsarki da yawa ya taba kasa, ina ga jinin sa. Da Allah ku canja zance, ba irin wannan ba, nemo wani magana ku canja. Wannan yaren ba irin wanda za a yi masa ba ne. Wanda fa jama'a sa a imanin su ruwa kan ruwan ya taba jikinsa ba, ga ruwan bozo ba mai taba, ba mai kokowa kan ruwan, a gaban su a kawo ruwan ba su yi kokowa kan shi ba, amma da zaran ya taba jikinsa to ya canja kama, sai sun yi kokowa su tara kaman su kar juna. Ko kuma wannan jininsa kuke nema? Wallahi ba irin wanda ake neman jininsa. Ban taɓa ga mutumin da mutane suke son sa irinsa. Dan haka da ya faɗi wannan magana sai ya zama ya nuna annabi fa in ya wanke hannunsa da ruwa fa, dan kawai ba mu da lafazin da za mu faɗa ne, amma da sai mu ce annabi ya wanke ruwa da hannunsa, ba ya wanke hannunsa da ruwa ba. Ruwan ne aka wanke, ba hannun annabi ba. Hannun annabi ya wanke ruwa, ba ruwa ke wanke hannun annabi. Saboda ruwan da ya taɓa jikinsa ya fi na ɗazu da bai taɓa jikinsa ba. Amma saboda ya koya mana yadda ake wankewa, dole ya wanke, ba dan akwai abin wankewa ba, alaihi salatu wassalam. To tayamman bihi, in ji Alfazazi, nemi albarka da shi. Tayamman ya zo cikin hadisin Ibn Hajar na cikin Bulugul Maram, yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammunu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Neman albarka, yana son yin abu da dama, da yamin kenan. To shi yasa ake ɗaukan wannan kalma, ana ɗaukan ta kalma ta albarka. Tun da dama da dama ake duk abu mai amfani, ana gana maimakon hagu, da dama ake karɓar littafin hisabi na shiga aljanna. To shi yasa yamin daga ya samu tayammun, neman albarka. Wani kuma kai niyyar neman albarka din. Anas ibn Malik yana can, annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam, ƴan mata ke jiruwa ƙofar masallaci, kowace da kokorwanta, ko ana hunturu haka yake tsoma hannunsa mai girma. Wannan ruwan za a kai gida ya amfani da shi a yi girki a yi komai, ruwan da annabi ya tsoma hannu haka kowace sai an tsoma mata hannu a nata saboda neman albarka. Da haka wani tabarruka bismihi, da sunansa. Ma'ana in ka samu aiwa, ka samu ɗa, ka sa sunan manzan Allah. Wata rana a kasuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai wani mutum yana kiran wani can daban, sai ce ya Abul Qasim. Sai annabi ya juyo. Ka san shi a kaida sa bai juyawa haka haka, a duka yake juya. In ne zai juya sai dai juyo gaba ɗaya. Sai ya firgita ce da annabi ya ce ya su afwan, ba da ku nake ba, ya nuna wanda yake kira. Sai annabi ya ce tasammau bi ismi wala taktalu bi kunyati. Ku raɗa wa yaran ku sunana, amma kar ku naɗa alkunya irin na Abul Qasim. To a nan malamai suka yi jayayya, kar a naɗa har abada ne, ko kuma lura da illan hadisin, kar a naɗa yana da rai a kira wani Abul Qasim bayan ga shugaban halitta ana masa alkunya da Abul Qasim, a sa ya jiyo kuma a ce ba kai annabi Muhammadu. Ana gane magana? To waɗanda suka ga cewa dan yana da rai ne saboda illan hadisin, dalilin faɗin kar a sa alkunya ɗin, kaga bayan ya rasu ai ana kiran mutane da Abul Qasim ɗin. To wannan kenan. Wani tabarruka, ka nemi albarka bismi, da sunansa. Sannan wannan suna mai albarka, an taɓa samu a Bani Isra'ila wani mutumin banza, mashayi, mutumin banza, shan giya, neman mata, duk fasikanci ba wanda bai ba taɓa ganin sa na kirki ba. Da haka da ya mutu ma daga shi suka rugar da shi a bola. Su ma suna tsarkaka ga barin taɓa gawansa, suna neman tsari ga Allah daga bawan mai sabon Allah. Kun san me Allah ya sai wa shugaban su Annabi Musa wahayi, ya ce ga bawa ta can a bola, ka je ka ɗauke shi kamar wanka, kamar sallah, ka sututa shi, ka binne shi. Musa ya ce an gama. Yace ɗauko shi aka masa wanka, aka masa sallah, ka ce aka gama. Ka sani Musa zai iya tambaya daga baya, amma umarni bi umarni da farko dole ne. Yace ya Ubangiji, wannan ga kamanninsa, ga yadda yake. Ce eh, kullun ya buɗe a taura ya ga sunan babban bawa na Muhammad, sai ya girmama, ya sumbata, ya shafa, ya shafa idanunsa. Wannan yasa nace ka masa haka, ba zai je wuta ba. Da haka wani tabarruka bismi, kai niyya da gangan ma ka nemi albarka da wannan suna mai albarka. Ke za ka ga a ƙasar sai ka ga mutum ya sa Muhammad na ɗaya a yayin shi, Muhammad na biyu, Muhammad Awwalu, Muhammadu Sani, Muhammadu Salisu, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu Hamisu, Muhammadu Sadisu, Muhammadu Sabiu da Samiru da Tasiu da Ashiru, hal hadi hashara ma. Ana ji? Saboda me? Saboda waye cika sunayen Muhammadu a gidan nasa. Na'am.
ولا تعدوا في شيء طريقة اسمه.
Wala taglu.
ولا تعدوا.
Wala ta'du dariqata wasmi, kar ka yadda ka wuce ta, kar ka yadda ka wuce iya inda annabi ya kewaye, ya nuna inda za a bi.
فقد قسم الله، فقد قسم المولى له خير قسمه.
Da Allah ya zo rabawa a komi abin da ya fiye bawa na annabi, ya ba shi gari da ya fi kowanne gari daraja, Makka mahaifa, ya ba shi gidan hijira da ya fi ko ina a duniya, Madina. Da ya zo zaɓen inda za a gina masa ɗaki, ga duk duniya ƙasashen da yawa, ya ce bai yadda ba. Ga inda aka fi annaba dubbai fa, ya ce kar a gina masa ɗaki a wurin. Za a haifi annaba nan gaba dubbai a wurin, amma ya ce a'a, akwai wani waje Allah ya ce nan kawai za a gina don za a haifi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah bai so a yi wa annabi kishiya, ba a taɓa haifi annabi a Makka ba. Saboda me? Saboda annabi ya zama kaɗaici a darajarsa a Makka. Kai da zama ce wai Makka ta yi daraja dan annabawan da yawa ne, ai annabi wani da annabi wani da annabi. Hatta annabi Ismail yana jariri aka kawo shi. A Falasɗin aka haife shi. To wannan kenan.
ترقى إلى سبع الطباق بجسمه.
Ya hau sama sammai guda bakwai a daren Isra'i da Miraji ranar 27 ga watan Rajab, lokacin annabta na da shekara 12 da wata 4 saura wata 8 ya hijira alaihi salatu wassalam.
بجسمه.
Da jikinsa, ba yadda waɗansu ke faɗi wai jikinsa na gida, duk da dai jayayya ce tun zamanin sahabbai mun sani, ba wai daga ba aka fare ta ba. An samu irin an rawaito irin wannan riwaya daga wajen irin su Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, daga wajen Ummu Aisha an rawaito irin wannan. Amma dukkan algalibiyatul uzma na sahabbai duk sun tafi annabi da jikinsa da ruhinsa. Kuma da ba da jikinsa ba ne ai ba zai ba kafiran Makka mamaki ba. Dan ya ce musu ai da ruhinsa ne mafarki ya tafi Kudus, ai ba wani abun mamaki a ciki. Ai da musu mamakin su a wannan gajeren dare ka je ka dawo, dare bai kare ba, da ya ce musu mafarki ne ai da ma an huta, su ma sai ce ma suna iya mafarki su ma. Da abun ba zai ba da mamaki ba. Kuma da suka ce masa me dalili, ina hujjanka, yanzu ya za mu yadda da kai ka je Kudus a daren jiya? Sai ya ce musu akwai mutanen ku da suka je kasuwanci ko ba haka ba ne? Suka ce haka ne. To su kansu na ga raƙumin su ya ɓata, ni na kawo musu na da musu da shi, in sun dawo ku tambaye su. Sannan suka ce to siffanta mana garin. Take sai Jibril ya ɗauko garin ya ajiye masa a gaban shi, sai ya fara nuna musu, sai ya fara gaya musu lunguna da saƙuna na garin Kudus. To kaga dan da jikinsa ya Isra'i da subhanallahi asra bi abdihi, ya ce tafiyar dare da bawansa, kaga da jumlar bawan duka da ransa da jikinsa duka aka ce. To wannan kenan.
وقد أشرفت أملاكها وتجلت.
Mala'ikun sama sun ɗaukaka, sun samu tasharrufi da annabi ya taka ya ji har inda suke. Da ƙasa tana yi wa sama alfahari, ba a haifi annabi a sama ba sai a ƙasa. Sai ƙasa take ganin ta fi sama ba ta samu ba, ita ta samu. Ƙasa tana yi wa sama alfahari, annabi na taka ta kullum, su ba ita sama ba ta taka ta ba. Yau ya tattaka ya je da kansa dai har sama ta ɗaya ya gana da mala'ikun sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai. To su ma sai suka samu ɗaukaka.
ترقى إليها إذ تمكن بيبه وكاد لهيب الشوق وجدا يذيبه، فجاء به نحو الإله لبيب، تلقي محبوب دعاه حبيب، فقال به أشواقه وتعلتي.
Na'am.
ترقى إليها إذ تمكن به.
Annabi ya hau ya kaka wannan makami na risala istamakkana ɗibuhu, a lokacin da girmansa ya cika ya kai shekara 40, Allah ya zaɓe shi da risala.
وكان لهيب الشوق وجدا يذيبه.
A lokacin sai da ya zama lokacin da yake karɓan aikan nan, lahibu shauƙi, wato harshen wutan shauƙi, sai da wato balbal na wutan shauƙi sai da ya zama kaman zai narkar da shi saboda soyayya sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana ishara zuwa ga hadisin Jabir dan Abdullahi. Bukhari ya kawo shi a kitabu Badil Wahyi bayan hadisin da ya kanto dazu na Sayyida Aisha. Ya kawo ruwayan Jabir na ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa fataral wahyu. A ƙarshen hadisin Aisha din yakan ce wa fataral wahyu, wahayi ya dan ɗauke na kwanaki. Annabi ya damu alaihi salatu wassalam, sai ya je kan dutse inda ya fara ganin Jibrilu yana waiga yana duba ko zai gan shi ko yana jiran wahayi. Sai ya ji an ce masa har fa yanzu kai ne annabin wannan al'umma, kai manzon Allah ne, ka kwantar da hankalinka. Kaga wa kada lahibu shauqi waddan yuzibu. Na'am.
فقالت به أشواقه وتعلتي.
Wa talat ko tarat.
فطارت.
Yawa fada shauƙoƙi suka ɗaga shi sama, kamar su ɗaga shi sama, wata allati suka ɗaukaka da shi zuwa makami maɗaukaki. Wato shauƙin saƙon ubangijinsa sai ya ƙara masa ɗaukaka sama alaihi salatu wassalam.
تكلمه حفظ الإله وصومه وتعيينه بكل حال وعونه، ومما به قد خصه الله كونه، تنام عيون الغافلين
Wa ainuhu bima qad fi layliha qad takhallati.
تكلفه حفظ الإله وصومه.
Takannafa Takannafa hifzul ilahi wa sanuhu, hifzul ilahi wa sanuhu takannafa, wato kiyayewan Allah da kariyarsa shi suka lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hissan wa ma'anan. Da a zaman Makka kaga da farko lokacin da wahayin zai zo ma sai da aka sa mala'iku, sai da aka ne taurari, aka jajjefe shedanu a hanyar wahayi, aka kore su saboda wahayi zai riƙa zuwa masa kai tsaye. Na biyu, bayan an dawo Madina, da wajen kariyan jiki sahabbai sun ɗaura wa kansu kan je gida su bashi kariya, ko wanda suke warewa, yau ni za mu je mu kare gida Annabi sallallahu alaihi wasallam mu yi gadi, ko kuma an yi tafiya wane da wane, irin su Sa'ad, irin su wannan Qais ibn Sa'ad ibn Ubada, sukan ba da kansu wajen yi wa Annabi kariya. Tun ran da wahayi ya ce masa wallahu ya muka minan nasi, sai ya ce musu, ya fito ya samu suna magadi, ya ce to ku je, yau Allah ya karɓe ku, yau Allah ya ce ya kare ni. Da aka takan nafa hifzul ilahi wa saunuhu.
وتأييده في كل حال وعونه.
Wata ayiduhu, da taimakon Allah, gudunmawar Allah, fi
في كل حال.
A kowane irin, fi kulli khairin go Fi kulli halin, a kowane hali, wa aunuhu, da taimakonsa.
في كل حال.
Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, shine wata ayyidul ilahi a nan. Wato Allah ya masa alƙawarin taimako cewa shi ke taimakon ka, kuma shi ya baka mu'mine su ma su dafa ma.
ومما به قد خصه الله كونه.
Tare da abin da yake da shi na wannan ɗaukaka, Allah ya bashi, Allah ya keɓance shi, kaunuhu, kasancewansa.
تمام للغافلين وعينه.
Kasancewansa idanun gafilai sukan yi bacci, amma shi nasa idanun tanamu aina ya wala ya namu kalbi. Eh, ko baccin ne idanu na ke bacci, zuciyata ba ta bacci. To tanamu uyunul gafilina wa ainu bima qad shahidat fi layliha, a daren Isra'i kenan, qad takhallat minan nawmi ko takhallat anin nawmi, abin da idon sa ya shaida daren Isra'i nan bai ƙara bacci ba, saboda tajalliyatun Allah, laqad ra'a min ayati rabbil kubra. Ba wannan kadai ba, ya je ya ga Allah alaihi salatu wasallam, yadda aka riwaya wajen Abdullahi da Abbasin, aka wajen sadatu na sahabbai da dama. Imam Nawawi ya ce wannan ra'ayi na Abubakar ne, na Umaru ne, ra'ayin manyan sahabbai ne, annabi ya ga Allah. To tun da ya je ga Allah nan bai ƙara bacci ba, ko ya yi bacci a ido, to zuciyarsa a farke take, sallallahu alaihi wasallama. A baccin ma kaga ai ba ina ce yana yin azumin saumul wisali. Akwai wani azumi Bukhari ya kawo shi, kitabus sawm, saumul Wisal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi azumin ne ba shan ruwa ba buɗe baki, tazarci ake. Sahabbai saboda su alheri suka ɗauka, ya ce ba za ku iya ba. Sai ce musu lastu ka hayatikum. Ina masu annabi mutum ne kamar kowa, annabi ya kareta su ana. Shi da kansa ya ce lastu ka hayatikum, innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini. Ni ba irin ku nake ba, ku a gidajen matan kuke kwana a gida, ni ko wajen Ubangiji nake kwana, shi ke ciyar da ni, shi ke shayar da ni. Saboda Allah ba ku iya irin wannan azumi ba. To wannan kenan.
فخلت لأمر لم ينوره من مضى، فأوله رب البرية مرتضى، وحين الكلام من ذلك الأمر ما قضى، تلقت رسل الله في الملأ الرضا، وقد رفع من شأنه ما أزلتي.
Na.
تخلت لأمر لم ينوره من مضى.
Takhallat anin naumi limaza li amrin, saboda wani babban lamari yasa ta kukuta gabarin bacci gaba ɗaya. Ba halitta da ta ga abin da annabi ya gani ta iya bacci, ta ƙara bacci ba ta iya ba. A haka ma saboda darajarsa da darajarsa da isansa, yana cewa sahabbai law alimtum ma alimtu la dahiktum qalilan wa la bakaitum kathiran wa la ma sagha lakum ta'am wa sharab wa la ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furushat. Wallahi da kun ga abin da kun san abin da na sani, da dare ku ta zama yar kaɗan, kuka za ku yi ta zabgawa a rayuwa, banda kuka ba abin da ku riƙe yi. Da ba za ku ƙara iya haɗe abinci ko abin sha ba, da mata ba su ƙara birge ko ba za ku je a ce kun aure har kun yi kwanan aure da su, wallahi ba za ku iya ba. To kaga takallat li amrin, idaniyar tasa ta zucin ta bar bacci ne saboda wani babban lamari tun da aka Isra'i li amrin eh.
لم ينوله من قبل.
Lam yunawwalhu, wani lamari ne da ba ta ba wanda ya gabata ba, shine ganin Allah. Ba ta ba wani annabawa sun ne, Annabi Musa ya nema, rabbi arini anzur ilai, Allah ka nuna mun yadda zan ganka, ya ce masa lan tarani, irin wannan kan lan da nu ara har abada, irin na makami annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har abada ba ka samu wannan ba. Amma walakin unzur ila aljabali, ga dutsen Turi Sina, ka kalli dutsen, fa ni sakar makano, in dutsen ya tsaya inda yake zan mata tajalli, in ya ɗauki jalalar to kai ma zaka yafi saboda tarani. Falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan, da Musa ya tajalli, da Allah ya tajalli ma dutse, dutse ya zama gari ya rushe, Musa ma ya faɗi su ma. Falamma afaqa, da ya farfado, ka taba ganin mai roƙo ya koma tuba? Sai a nan wuri roƙo bai amma sai na subhanaka tubtu ilaika, Allah na tuba. Daga roƙo kuma koma tuba, tubtu ilaika ana awwalul mu'minin, na tuba ya Allah, ni ne farko wanda ya imani. To kaga wannan nuna jalalar wannan makami na annabi ne shi kadai. Ibn Abbas ya ce amma tardauna an takuna ru'yatu li Muhammad wal khillatu li Ibrahim wal kalamu li Musa. Ku yanzu ba za ku iya gane hikimar Allah ba, za ku yarda ku gane cewa annabi aka keɓance da ganin Allah, Ibrahim aka ba badadin Allah, Musa aka ba kalimullah ya zama mai magana da Allah ba? Ai daga nan za gane makamatu. Na'am. Lan yunawwalu Muhammad, duk wanda suka gabata ba su hau wannan makayi ba.
رآه له رب البرية مرتضى.
Annabi ne, Allah ne ga annabi murtadan, rabbul bariyatu, Ubangiji halitta shi ga annabi cewa abin yarda ne, ya kai wannan makami, ya kai a yarda da shi, a bashi wannan makami, Allah ya masa tajallin da bai taɓa wani bawa ba. Tunda shi yasa wai da aka wani bawan Allah cikin masu yabo ɗin nan da yake aka ce yana ce annabi Muhammadu takalminsa ya fi kowa. Wai dan wake tambaya na, wai ya za a ce takalmi ya fi kowa? Na ce to da Allah ya zo da ni da shi da masu kallo da sauraron mu raka waɗannan takalma don mu ga ina suka tsaya, ina kowa ya tsaya. Ba takalman ba ne, annabi ake magana. Mu raka takalman mu ga shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko kasuwa je ya daga takalma sai ya ce ya fasa ya to wannan takalman sun canja ba kuma kamar na ɗazu. Haka ka'ida take, ko bai sa ba. Sannan takalma annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai kera su ake daga wani waje ko wata duniyar mala'iku aka a kasuwa inda kowa ke sayan takalma ke sa, daga ran da ya saya sun canja kama. To yanzu ga annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka yana kwance a daren Isra'i a kusa da Kaaba, bayan ya gama nafilfilinsa ya kwanta. Kuma yana bacci Jibrilu ya zo ya tashe shi, ya ce yanzu Allah na kira. Da ya tashi ya sa takalman nan, mu raka takalman mu ga ina ya tsaya. Ya hau kar buraka, buraka ta ɗan yi gaddama, daga baya Jibril ya ce kai wanda ya zai hauki nan wata wanda ya kashi ba. Sannan sai take fanfadda araqan, take sai ta zubar da, sai ita ma ta zubar da zufa saboda firgici. Dalalar daga cewa annabi Muhammadu ba tana dabba burakar, amma sai ga ta tana gumi saboda ko an ce mata ga annabi kusa da ita zai hau. Yawo alaihi salatu wassalam aka tafi Kudus, takalma nan suna kafansa. Aka gaisa da annabi, aka yi sallah, zai hau sama, ba a rawaito inda aka ce ya cire takalman nan ba. Daga sama ta ɗaya aka je sama ta biyu, muna jira yadda aka ce Annabi Musa fa khalana alaika, shi ma mu jira za a gaya mar, muka ji ba a faɗa ba. Sama ta uku ba a faɗa ba, sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Aka je Baitul Ma'mur da takalman nan. Aka je inda Jibril ya ja kujera ya ce shi ba zai iya wuce nan ba, cewa daga nan bai taɓa wuce nan da kaurin gashi ba, in ya wuce nan to ya saba Allah, zai zama babu shi. To muna jira tun da inda Jibrilu bai taɓa zuwa ba, aƙalla haiban wurin mu ji ko an cire takalma. Ko haka ne? Annabi Musa ba inda kowa ke zuwa ne aka ce masa fakalana alaika, ba a sama ba ne, a dutsen Duri Sina. Ko yanzu ka biya tikiti ka je Egypt, za ka je inda aka ce cire takalma nan, ga wurin. Ba wani ɓoyayyen wuri ba ne. Ɗan buɗe ido su kan je da kyamarori su ta ɗaukan hoto a wuri. Ka isa ka je inda annabi je ka ɗau hoto? Ko baka da kyamarar ne? Ka isa? Ba wanda ya isa. Ana gane maganar nan? Don haka sai ya zama ‘yan uwa ana jina da kyau.
Muna jira mu ji an ce a ce takalma, ba a fa cire ba. Ya je Sidratul Muntaha, ya wuce inda Jannatul Ma'awa, aka wuce inda Jibrilu ya tsaya, aka je inda ba komi ba kowa sai Allah, ba a cire takalma na don ba wanda ya rawaito an cire. Ya kuma dawo da su. Yau maganar da nake da ku, takalma sun je inda duk wata halittar da ba annabi ba bai taɓa zuwa. Ka ji inda takalmin annabi Muhammad ya fi kowa. Ran da duk ka hau ka biya kuɗin mota ka je wurin ka dawo, kai ma sai mu auna ka da takalmi. Na'am.
وحين قضى من ذلك الأمر ما قضى.
Wahina.
وحين قضى.
Wahinan qada.
في ذلك الأمر ما قضى.
To fa'awa ila abdi ma hakin. Yayin da ya je inda ba komi ba kowanne, in qada min al'amri ma qada, abin da Allah ya koye ki faɗa ki, fa'awa ila abdi ma auha, ya yi ba sa wai abin da ya masa yayin da wahayin ya kammala, an gama isar masa da wahayi ya kare, in qada min al'amri ma qada.
تلقت رسل الله.
Sai manzannin Allah suka tarbe shi tun daga sama ta bakwai, tun daga inda ya baro Jibrilu a Sidratul Muntaha aka fara masa tariya, sai suka ga hasken ya karu fiye da lokacin da zai tafi. Suka masa tariya cikin girmamawa. Talaqatu
تلقت رسل الله في الملأ الربا.
Suka tare shi a nan mala'ur rida ma kali fil mala'il ala iz yaktasimun, a can kololi can inda bayin Allah da ba su sako suka fi kowa ɗaukaka na Allah, a nan aka tare shi. Wato tun daga sama ta bakwai ɗin kenan har sama ta shida, ta biyar. Annabi Ibrahim a sama ta bakwai yake, Annabi Musa a sama ta shida, annabi Harun a sama ta biyar, Annabi Ibrahim sama ta bakwai, Musa a sama ta shida, annabi Harun sama ta biyar, annabi wato Idris sama ta huɗu, Annabi Yusuf sama ta uku, annabi Isa da annabi ya sama ta biyu, annabi Adam sama ta ɗaya. Yadda suke haka ya dawo alaihi salatu wassalam, da mala'ikun da suke kan kowace a cikin sama.
وقد رفعت من شأنه وأجلته.
Mala'ikun nan suka ƙara ɗaukaka sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kimanta, suka girmama.
أبا سلامه فاستبانت سناؤه ولله لانت بالصلاة وراءه ولما ألام الله فيها سناء تمنت على كر الوصول لقاء ولما رأته كذبته وسلتي. أبا سلام فاستبانت سناؤه.
Adaa sanahu, haskensa adaa ya haskaka alaihi salatu wasalam. Fastabanar sana'ahu, nan jinasi malam iya balaga, kaji balaga na alwazirul fadil. Sana da sana'u, sana haske, sana'u ɗaukaka. Ya kadu sana barqihi ya samu bil absar, yuqallibu Allahu al-layla wan nahar, inna fi zalika la ibratan li ulil absar. Alqur'ani ta ya kadu sana barqi, hasken walqiya ta hadiri yadda kasan zai ɗauke idanun mutane. To adaa sanahu, hasken annabi sallallahu alaihi wasallam adaa ya haskaka, fastabanat da ya haskaka, sana'uhu sai ɗaukakarsa ta bayyana.
ولله دانت في الصلاة وراءه.
Walillahi, mamaki ya tabbata ga Allah, danar fi salat mala'ikun nan da suka sau a bayansa suka bi sallah sallallahu alaihi wasallam. A kowace sama sai yayi sallah da mala'iku. Na'am.
ولما ألام الله فيها سناءه.
Yayin da Allah ya kyautata yabo ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sa sunansa cikin sallar nan da aka karbo. A sallar ba sunan wani ba, ko Jibrilu babu, ko Annabi Ibrahim babu, duk wanda ba Allah babu sunansa a ibada, sai bawa ɗaya, shine annabi Muhammad. Har Jibrilu mai karɓan ba yadda sa sunansa ba, ba sa sunan kowa ba. Amma da aka zo tahiyya an gaida Allah, sai ce to a gair masa da annabinsa. Da aka ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka zo kiran sallah sai an sa sunan, ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba za a ce Jibrilu aminullahi ba, za a saka ba, ko Ibrahimu Khalilullah ba za a sa sallah ko iqama ba, babu. Allah yana da kishi, bai yadda sa wani sa, amma ya yadda sa bawansa annabi Muhammad. To kai don me zaka ce a cire tunda Allah ya ce a saka? Kaga ai ba zai yi ba. Wannan kenan. Na'am.
تمنت على كرم الأصول لقاءه.
Manzanni a dukkan lokacin da aka sake saduwa sukan so saduwan nan ya maimaita kansa, su sake gamuwa da annabi. Wannan yasa Annabi Musa da aka karɓi salolin nan guda 50 ce a koma A ji a rago su. Da aka rago ya ce a ƙara ragewa, a rago, ana rage biyar biyar suka zama saura biyar biyar ɗin ma ce a koma a rago, dan bai gaji da ganin manzo Allah. Saboda ya nemi ya ga Allah, an ce masa lantara ni, to yau ya ga wanda ya ga Allah, sai bai so a rabu. Sai yana ganin hasken wannan tajalli na ganin Allah a fiska annabi, sai ce don Allah ya ƙara komawa dai. Ya san an rabu nan ba za a ƙara haɗuwa ba sai alƙiyama. To je za ke na'am, shine ala karnu usul, na'am, liqahu, na'am.
فلما رأته قدمته صلت.
Da suka gan shi kuma su manzannin, mala'ikun da annabawan, maza suka gabatar da shi ya ja su sallah.
لقد مجدت منه أبر ممجد على كل ما يؤذي لدى الرب منجدي، فلا قدر إلا دون قدر محمد، توالت الأقدار عن قدر سيدي، شفا كل قلب من كل علة. لقد مجدت منه أبر ممجد.
Laqad majjadat minhu abarra majjadin, su wayannan manzanni tun daga mala'ikun har annabawan sun girmama annabi sallallahu alaihi wasallam matukan girmamawa, girma irin na biyayya.
على كل ما يؤذي لدى الرب منجد.
Ala kulli
ما يؤذي
ma
ما يؤذي
yuzi oh da duk abin da zai bashi hazuwa, wato zai kara masa daraja da ɗaukaka, ala ma kulli ma yuzi, eh?
لدى الرب منجد.
Na ladar rabbi, ga ubangiji, munjidi, wanda yake ba da daraja.
فلا قدر إلا دون قدر محمد.
Wala qadra, babu wani matsayi, wani martaba ɗaukaka, illa duna, sai dai ƙasa yake da ƙadrin Muhammadu.
توالت الأقدار عن قدر سيدي.
Darajoji duka sun yi ƙasa ƙasa, sun yi ƙanana, sun zama da'ila, shine taba'alat al-aqdaru an qadri sayyidi ko an qadri Muhammadu ko an qadri sayyidi, ƙasa da darajar shugabana, shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
شفا كل قلب على كل علة.
Ya warkar da dukkan cuta na marasa lafiya daga kowane ciwo da suke da shi.
شفا كل داء للضمائر مولي بمحكم آيات الكتاب المفصل، فمنزله لا شك أرفع منزلي، تباعدت الأقدار عن قدر المرسل، شفا كل قلب من كل علة.
Na'am.
شفا كل داء للضمائر.
Ya warkar da dukkan ciwo, eh?
للضمائر.
Lidda ma'iri na zukata, mudil, ciwon da ya gagara magani shine mudil. Ciwo mai taurin kai wanda ya ki warkewa. Na'am.
بمحكم آيات الكتاب.
Da ayoyi waɗanda suke wato kyautatattu, wanda kitabun ukimat ayatu
مفصل.
Mufassal, wanda aka yi bayanin su billa billa.
فمنزله.
Eh?
فمنزله لا شك أرفع منزل.
Masjiduhu.
فمنزله.
Fa manziluhu, matsayinsa babu shakka shine matsayin da yafi kowanne ɗaukaka.
توالت الأقدار عن قدر المرسل.
Tada'alat al-aqdaru an qadri mursali, dukkan martabobi sun yi ƙasa, sun yi ƙasa akan martaban ma'aikin Allah mursali.
شفا كل قلب على كل علة.
Ya warkar da zukata na marasa lafiya daga kowane ciwo.
هو الخير الداعي إلى خير ملة، كريم جليل من كرام وجلة، حول فخر من وجعين وحب وقلة، تعلت به الأيام أحسن هدية، وعلى به الأفهام أحسن علة.
Huwal khayru da'i, shine zababbe kuma wanda Allah ya zaba ya kira ila khairi ummatin, zuwa ga khairi millatin, zuwa ga addinin da yafi daraja.
كريم جليل.
Karimun, mai karamci, alaihi salatu wassalam, mai daraja.
جليل.
Jalilun, mai daraja.
من كرام.
Daga iyaye masu daraja, min kiramin ajillatin ko wajillatin ko daga iyaye wanda suke suma masu daraja.
حول الفخر من وجهين.
Annabi ya tattara girma ta fiska biyu.
حب وخلة.
Ga soyayya, ga killa. Annabi Ibrahim maqamul killa yake da shi, ya da maqamin soyayya. A lokacin Annabi Ibrahim ke kwaɗayi Allah ya mar gafara, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Annabi ba kwaɗayi ba ne, yaqini Allah yake ba shi, li yaghfira laka Allah.
Ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Abin da Annabi Ibrahim ke roƙo Allah, wajnubni wa bani an na'budal asnam. Allah ka kiyaye ni da 'ya'yana bauta gumaka. Annabi ba a ji ya faɗa ba, sai aka ji Allah ki inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. To haka irin wannan makamai da dama. Annabi Musa yana roƙo cewa a wajen maganan ambato, Annabi Ibrahim ke cewa alli lisanin siqin fil akhirin, Allah ka bani kyakkyawan ambato a jama'an da zo daga baya. Annabi ba ji a roƙa ba, sai aka ce wa rafa'ana laka zikraka. To kaga ya kama hubbin wa khillati.
كانت به الأيام أحسن حلة.
Kwanakin da annabi ya rayu a ciki sun yi kwalliya da annabi, ta mu annabi ya rayu cikin mu, ko kuma sauran kwanaki bai rayu cikin ku ba. A hasana killati, kwalliya wanda ya fi kowane kyau.
وعلت به الأفعال أحسن حلة.
Sai ya zama fahimce-fahimce kuma su kuma sun samu masauki, fiyayyen masauki inda ya kamata su fahimta, wato masauki na wahayi na Qur'ani.
لقد فاز من كان الرسول إمامه يقول به نحو النجاة زمامه، وكل من استعصى عليه أنامه، تسير رياح النصر شأنا أمامه، فعاداه ما بين خوف وذلة.
Sallallahu alaihi wasallam.
لقد فاز من كان الرسول
Da karfa zaman kan rasulullah, duk wanda annabi zai limamin sa, ina masa albishi, ina masa murna, ya rabauta, ya zama dan aljanna, an gama, tunda ashabul jannati humul faizuna. Da karfaza man kana rasul imamahu.
يقوم إلى النجاة زمامه.
Annabi zai ja linzamin sa zuwa ga wato zuwa ga tsira, ilan najati, zuwa ga tsira.
وكل من
Wa man zuziya nari wa rijal jannata faqad faza. Na'am.
وكل من استعصى عليه
Duk wanda ya taurin kai ya kibin wannan shi ana annabi, anamahu, nan kuma sai takobin yaƙi na jihadi ya kashe shi, a kwantar da shi. Anamahu ai ya an sa shi baccin dindindin kenan, ya mutu kenan. Daga nan
شهرا أمامه.
Yawa, wato guguwa ta nasara takan wuce gaban annabi sallallahu alaihi wasallam wata guda kan isa garin arna, guguwar takan je ta je ta jefa musu tsoro. Yana cewa ni sultu fi rubi masirata shari, an Allah ya mun gudunmawa da jefa tsoro a zukatan makiyana tafiyan wata guda kafin da iso inda suke.
فأداه ما بين خوف وذلة.
Da haka sai aka bi shi dole tsakanin ma baina khaufin, tsakanin tsoro, wazillatin, da kuma kaskanci. Na'am.
حتى أنفسه ضلت عن الرشد فاعتدت.
Na'am.
وصامت وقامت ليلها وتهجدت.
Na'am.
بيمن رسول بالصلاح به اقتدت.
Na'am.
تقلد سيفا للرسالة وقبلت.
Na'am.
بهيبته الأسياف من حيث
Sullati. Na'am.
حتى أنفسا ضلت عن الرشد فاعتدت.
Adahu.
حتى أنفسا
Ya shiryar da rayuka.
ضلت عن الرشد فاعتدت.
Wallat dallat, sun bata, eh.
ضلت عن الرشد.
Sun bata gaban shirya da.
فاعتدت.
Fata da sai suka shirya saboda annabi sallallahu alaihi wasallam.
فصامت وقامت.
Wannan rayuka suka tashi suka yi azumi, suka yi sallah bayan da suna kafirai.
ليلها وتهجدت.
Suka yi sallan dare, suka yi qiyamul layl, suka yi tahajjudi.
بيمن رسول بالصلاح به اقتدت.
Albarkan annabin nan wanda yake fi salahi.
بالصلاح.
Bi salahi, na'am.
به اقتدت.
Wato kyautatawa suka masa, suka yi koyi da shi cikin kyautatawa.
تقلد سيفا للرسالة مقبل.
Annabi ya zara takobi, ya riƙe takobi wanda yake na manzanci, na izini, na risala. Ugumidat.
أقبلت.
Eh.
لا يبته الأسياف من حيث سنته.
Wato min haibati ugmidat al asyafu, takubba ne waɗanda aka maida su cikin kube don haiban manzon Allah, don haibar takobinsa na risala da ya zane. Min haisu sullati, daga inda aka zaro su kuben can aka maida saboda firgici na.
تعزز دينا فاعتلى كل قمة.
Ta'azzaza dinan, annabi ya ɗaukaka, ya buwaya a addinance, alaihi salatu wassalam.
فاعتلى كل قمة.
Ya hau kowane ƙololin makami, ƙololi ba makami da yake kusa da inda annabi barazana a ci sama.
وجرد في أعدائه سيف الحكمة.
A cikin maƙiyansa kuma ya zare takobi na ramuwa. Daman shi musulunci baya kai hari, Sai dai ya kai dan ya kare in an masa zalunci ya rama, dan ba zai zama addinin rauni ba. Eh, shine sai falikmati. Na'am.
ولما على قدر ورفعة همة.
Yayin da ya ɗaukaka a matsayi a ƙadran
ورفعة همة.
Da kuma ɗaukakan himma alayhi salatu wassalam.
تداعت له
Da allahu amlaku min kulli, sai ya zama sarakunan duniya sun yi kiranye su mataran dangi daga kowace al'umma, gururan, suna masu yaudaran kansu, suna ruɗuwa. Da suka yi gaba da gaba da shi kuma tawallati, suka ari na kare, sai suka girka, in ji Hausan Kano, sai suka girka.
لأخمسه فضل.
Wannan ya faru a Hudaybiya. Ran da ya je Hudaybiya, kasan shi ya jagoranta ba turaye ba, da kansa. Yana sauka shi sarkin Rum din sai tambaya, wai turowa irin yadda ya turo mutane ta wannan karan fa da kansa, da kansa. Ya ce wallahi ba zan fita ba. Aka je aka ranke daɗe, ya ce wallahi in na fita kwana na ya ƙare. Ba a taɓa karawa da shi ba, ba a kar mutum ba. Sai ya zama sa kaga gururan falan masakbalatu kenan tawallati.
لأخمسه فضل على كل قمة، فكم قمة عادت له مثل قمة. ولما على قدره ورفعت همة تداعت
له الأملاك من كل أمة غرورا فلما استقبلته تولتي. Aha.
لأخمسه فضل على كل
Wato nan inda annabi ke takawa a masihi, nan ƙasan ƙafa, to wurin yana da wata falala ya wuce kowace falala. Ba annabi ake cewa ya fi kowa ba, ƙasan kaga dai takalmin annabi ya fi kowa ko ga mai Alfazazi ma ya faɗa ko an dai zo wurin ko ita yana ba a nan takalmi yake zama ko. To li ahmasihi fadlun ala kulli qimmati, ala kulli qimmati, ya ɗaukaka kan kowane makami na daraja. Nan inda takalmi ke taɓa wannan ya ɗaukaka sama da kowane makamin daraja.
فكم قمة عادت له مثل قمة.
Sau nawa wato makami kololi in ka zo ka haɗa da inda makamin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama kuma ba komai, bai kai inda za a kira shi a wani abu ba.
ولما على قدر ورفعة همته.
Yayin da ala qadran annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaukaka a matsayi, a makami, a alƙadari da kuma ɗaukakan himma, tada'at lahu amlaku, sarakunan duniya suka yi wa juna kiranye, min kulli ummatin, daga kowace al'umma, gururan, saboda sun yaudari kansu. Falan masakul da aka yi gaba da gaba kuma suka fuskance shi, tawallati, sai suka juya suka ranta.
تعرف دينا فتعالك فذهبا وجاهد به كل من رجع وأبى. ولما على في الأرض قدر ومنصبا تداعت له الأملاك شرقا ومغربا غرورا فلما استقبلته
Tawallati. Ta hannafa dinan, annabi ya tsaya daidai. Tun ma wani ilaika an tabi millata Ibrahim hanifan, shine ta hannafa. Ya ce ta hannafa, ya bi addinin hanifanci na annabi Ibrahim.
فتعالك مذهبا.
Sai ya zaɓi gaskiya, ya zama shine mazhabansa, sun yi hanyar da ya bi gaskiya.
وجاهد به كل من لجأ وأبى.
Sai ya yi jihadi alaihi salatu wasallam ga duk wanda ya juya ya bada baya ya bin wannan gaskiya.
ولما على في الأرض قدرا.
Yayin da ya ɗaukaka a bayan ƙasa wajen daraja da kuma ɗaukakan himma, nan ma sarakunan duniya suka yi wa juna kiranye saboda a na gabar da yamma, sarakunan gabar da yamma nan, saboda wato waƙa ta zo da dai bai ce min kulli ummatin ba, sai ce sharqan wa magriban, saboda ya daidai da wato ƙarshen kafiya. Sai ce gururan wajen rudin kai, falamma saboda suka yi gaba da gaba da wata wallaci sai suka gudu.
فلا لخراب الشرك أرفع مسجدي تخلفه في الأرض أفضل
Ma ahadi.
فلله ما على مقالة
Mushidi.
تزينت الدنيا
Ta bi nuri Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
على البيت معمل وتعالتي.
Sallallahu alaihi wasallam.
فلا لخراب الشرك أرفع مسجدي.
Bana annabi ya gina
بخلاف الشرك.
Bayan rugujewan shirka, ya ruguza tsafi, sai ya gina masallacin da ya fi ɗaukaka, shi ne na Madina.
أربعة. فخلفه.
Yana cewa duk wanda ya sallah wannan masallaci na sai ya sallah 1000 a inda ba shi ba, sannan zai kai shi in banda na Makka.
فخلفه في الأرض أقبل.
Ya tafi ya bar mana wannan masallaci mai albarka da ya gina da hannayensa masu albarka, ya zama fiyayyen inda jama'a ke zuwa su dawo. Kowa ya ji zai ce Allah ka dawo da mu, Allah ka dawo da mu. Ya zama shine babban ma'ahad inda kowa ke neman ya alƙawaranta wa kansa alƙawari cewa in ya tafi nan da sai ya sake dawo.
ولله ما أعلى مقالة المشي.
Mamaki ya tabbata ga Allah na daɗin zance na mai waƙa da ke cewa ta zayyana duniya bi nuri Muhammadin, duniya ta yi kwalliya da hasken shugaban halitta ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
به في مأمن وتحدث.
Fa hallat.
به في مأمن.
Yawwa, duniya ta sauka a wuri wanda ke mai aminci da annabi, da tana cikin rudani da yaƙe-yaƙe da cin zali.